Makaranta, wato kun karanta a cikin wannan littafin wanda dai kuna tare da shi. Ai wato ni na marasa yadda zan kamo abun. Inna Allah yarfa'u bi hadal kitabi aqwaman. Inna Allah yarfa'u bi hadal kitabi aqwaman wa yada'u bihi akharina. Allah yana ɗaukaka darajar wasu mutane ta dalilin riko da wannan littafin na Alƙur'ani, wa yada'u bihi akharina, kuma yana ajiye darajar wasu saboda sun watsi da darajar Alƙur'ani. Yanzu ina yaran da suke ƙin zuwa makaranta don zuwa gwangwan? Ina masu ƙin zuwa makaranta don su tafi gwangwan tsince-tsince, a ɗauke tukunyar wata a makaɗe ta aje a hauna? An gane ko? A ɗauke ainihin wato bokitin wata aje a makaɗe shi domin a auna a samu kuɗi. To Allah subhanahu wa ta'ala, gashi ku kun zo makaranta ba ku yi ɗauke-ɗauke ba, kun zo makaranta ba ku yi munamuna ba, kun zo makaranta ba tare da kewaye-kewaye ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce gashi. An fahimci karatun nan ko? Ina 'yan mata masu ƙin zuwa makaranta su zauna soya awara? To awara nawa za, kwana nawa za ki yi kina soya awara biki samu abin da waɗannan yaran suka samu ba? Saboda haka ina jan hankalinku, wannan maganar da Annabi Muhammad ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin wannan littafi da na kawo muku, daga Sayyidi Umar aka karbo hadisin, hadisi ne na Imamu Muslim. Inna Allah yarfa'u bi hadha kitabi aqwaman. Allah yana ɗaukaka darajar wasu mutane da suka yi riko da wannan littafin, wa yada'u bihi akharina, kuma yana kaskantar da darajar waɗanda suka yi watsi da wannan littafin Alkur'ani. Saboda haka wallahi ku tsaya tsayin daka ku yi karatun Alkur'ani, babu abin da Allah ba zai muku ba. Ko kuma iyaye yau ɗan gaske, abin da yake damun mutane da yawa, iyaye abin da yake damun su, wai a kai yaro ya iya turanci, ya iya turanci, ya iya turanci, ƙarshe ya iya turancin har ya zama turo, ya iya turancin har ya zama turu, ƙarshe ma sai an sa shi a turu, ƙarshe sai an sa shi a turu. Sannan ya je so abin da iyaye suka fi so, a kai yara su iya lissafi, su iya tarawa da kwashewa, tarawa da kwashewa. Wani lokacin abin ɓacin rai ma, a tara a tara, ba da su aka tara ɗin ba, su kuma su zo su kwashe. To ku tsaya ku yi karatun Alkurani, wallahi babu abin da Allah ba zai bayar ba. Saboda haka muna yi muku fatan alkhairi. Malam Abdulrahman, ina ƙara fatan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara bunƙasa mana wannan makaranta. Allah ya yalwata kirazan waɗannan yara. Allah ya kawo dukkan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tabbatar da mu akan wannan aikin dan albarkar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Allah ya ƙara albarka. Alai Sadiq, mun gode, mun gode. Allah ya ƙara albarka.
Allah ya saka da.